Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Mutum da Aljan, littafi na 5, kashi na 9, na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya zan ci gaba da karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora. Kawai sai sarki ya dubi mahaifiyata ya ce, "Ina so na yi magana da ɗana, shin za ki iya ba mu dama?" Ba tare da ta ce uffam ba sai ta miƙe tsaye ta fice daga cikin tentin. A sannan ne sarki ya dubi Alƙasim a fusace ya ce, "Shin ba ka da hankali ne har da kake shirin tambayar ta matsayinka a wajenta? Kana yin garaje a cikin al'amuranka, kuma ita gaggawa ba ta haifar da komai sai nadama. Ka yi haƙuri ka ji ƙarshen labarin da nake baka tukunna, a sannan ne za ka san matsayinka a wajenta. Ba wai sai ka ji daga bakinta ba, ni yanzu abin da ya kawo ni wajenka ba komai ba ne face na sanar da kai cewa kada ka kuskura ka bar zuciyarka ta karaya bisa gasar da za ku yi kai da Lislayya 'yar sarkin mafarauta na birnin Tehran. Duk irin masifar da za ka gani a cikin tafiyar taku, duk irin tsananin wahalar da za ka sha, kada ka karaya, domin ba a samun komai a banza a cikin wannan duniya. Dole ne sai an sha wuya sannan akan sha daɗi. Duk abin da ya faru a daji tsakaninka da Lislayya na gani a cikin madubin tsafina. Don haka ka yi sammakon riskarta a dajin gobe da safe, kamar yadda ta umarce ka. Taimakon da zan baka a matsayin babban guzuri a cikin wannan gasa da za ka yi shi ne, ka riƙe abu uku. Wannan abubuwa uku ba komai ba ne face gaskiya, haƙuri da amana. Su ne kaɗai abubuwan da za su kuɓutar da kai daga sharrin Lislayya, amma ba ƙarfin damtsenka ba ko ƙarfin sihirin tsafinka ba, saboda duk abin da kake taƙama da shi ita ma tana da shi. Ka sani cewa ni ma na taka irin wannan matsayin da kake kai yanzu kafin na mallaki mahaifiyarka. Wannan al'adar gidan nan ce, babu wani sarki da ya taɓa auren matar da bata kasance basadaukiya ba, kuma jaruma abar kwatance a duniya. An tsara hakan ne domin dukkanin zuri'armu su rinƙa shan jarumtaka a nono. Da wannan furuci nake yi maka sallama kuma na sa maka albarka. Ka tafi abinka, nasara na tare da kai. Ko da gama faɗin hakan sai sarki ya ɗora hannunsa na hagu a kan tsakiyar kaina. Faruwar hakan ke da wuya sai na ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikina, kuma na ji dukkan tsoro da fargaba sun kau daga cikin raina. Har ina jin kamar cewa ni kaɗai zan iya yaƙar duniya. Saboda farin ciki ban san sa'ad da na duƙa har ƙasa ba. Zan yi wa mahaifina sujjada, amma sai ya kamo kafaɗuna ya tashe ni tsaye ya ce, "Kwanta ka huta ɗana, gobe akwai gagarumin yaƙi gabanka." Yana gama faɗin haka sai ya juya ya fice daga cikin ɗakin ya bar ni ni kaɗai. Nan dai na je na kwanta a shimfiɗata na lumshe idanuna domin na yi barci, amma sai na kasa, domin fuskar Lislayya na ci gaba da gani ba sassauci har gari ya waye. Barci na rabi da rabi ne, wato rabi tunani rabi barci. Kashegari kuwa tun kafin alfijir ya keto na gama shiri kuma na yi sallama da mahaifiyata. Duk mu biyun muna ƙwalla muka rabu. Cikin gaggawa na yi gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Na hau dokina na sukwane shi da gudu na fice daga cikin gari. Na nausa cikin daji. Haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce komai sammakonka wani a tafe ya kwana. A iya tunanina sai dai na je wannan wuri inda muka yi alƙawarin haɗuwa da Lislayya na jira ta. Amma ina isa wajen na iske ta a tsaye gaban wannan ƙatuwar bishiya wacce ta zuƙe ni waccan karon. Lislayya ta riƙe ƙugunta tana kai kawo alamar cewa har ta gaji da jiran isowata. Ko da ta hango ni na durfafo ta sai ta yi ɗan guntun murmushi. Da isowata dab da ita sai ta dube ni ta ce, "In dai ba so kake ka zalunci wannan doki naka ba, zai fi kyau ka sake shi ya kama gabansa.
Domin za ka ja shi ne izuwa, kuma kada ka manta cewar daga nan ne za mu fara yin gasar gudu ta kwana 9, kuma tabbas wannan dokin ba zai jure hakan ba. Ba tare da wata gardama ba sai na sauka daga kan dokin na buge shi, ai kuwa sai dokin ya juya da baya da gudu yana mai bin hanyar da muka fito. Nan da nan kuwa ya ƙule muka daina ganin shi. A sannan ne na juyo na dubi jaruma Lislayya da kyau. Ai kuwa sai na ruɗe kuma na kiɗime, na ji na ƙara kamuwa da tsananin son ta fiye da koyaushe. A wannan lokacin Lislayya na sanye da riga da wando ne na fatar damisa waɗanda suka kasance matsatstsu, don haka gaba ɗaya surorin jikinta sun fito ƙarara. Ni kam in dai tambaya ta za a yi, to zan ce duk duniya babu wata 'ya mace mai kyan sura da kyan fuskar mahaifiyarka Lislayya. Lislayya ta ɗaure waɗansu gajerun adduna guda biyu a kan cinyarta dama da hagu. A gadon bayanta kuwa tana rataye da wata sharɓeɓiyar takobi. Dogon gashin kanta kuwa ta tattare shi a bayanta ta ɗaure shi ya zuba har kan ƙasan kwankwasonta. Sai sheƙi da walwali yake, duk da cewa na yi gagarumar shigar yaƙi sai da na raina kaina, domin tata shigar ta fi tawa kyau da kwarjini. Lislayya ta sake duba na cikin wani irin murmushi mai kama da mugunta ko yaudara ta ce, "Idan ka shirya yanzu za mu fara gasar mu ta farko ta gudun kwana 9 babu tsayawa ta tsawon sama da daƙiƙa 10." Da jin haka sai na yi murmushi na ce, "Ai tun da har na dawo gare ki na gama shiri." Kafin na gama rufe bakina sai kawai na ga Lislayya ta zabura ta falfala da azababben gudu izuwa cikin daji. Ko da ganin haka sai ni ma na falfala. Nan da nan kuwa na riske ta muka jera muna gudun tare. Da zarar na ga ta rage ƙarfin gudun nata sai ni ma na rage nawa ya dawo daidai da nata. Ko da ganin haka sai ta yi murmushi na mugunta, ni ma sai na maida mata da martanin murmushin muguntar, saboda na san cewa na fi ta sanin sirrikan wannan daji da muke ciki, kuma na tabbatar da cewa ba ta san irin haɗarin da ke gabanmu ba a kan wannan hanya da muka biyo. Abin da Lislayya ba ta sani ba shi ne, a nan gabanmu kaɗan akwai wani kogi na taɓo, wanda in dai mutum ya faɗa cikinsa babu yanda zai iya kuɓuta, sai dai ya nutse a cikinsa face wani ya taimake shi. Ko da ya rage saura bai fi daƙiƙa 100 ba mu iso inda wannan kogin taɓo yake, sai na fara rage guduna ta hanyar nuna alamun cewa na fara gajiya. Ko da ganin haka sai Lislayya ta fara murna kuma ta ƙara wa kanta ƙarfin gudu. Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu. Tabbas inda Lislayya ta san masifar da ke gabanta da ba ta yi wannan gangancin ba. Na ƙara ƙarfin gudun nata. Shi dai wannan kogin taɓo gaba da bayansa a lulluɓe yake da tsirrai. Babu yanda mutum zai iya gane cewa ƙasan tsirran taɓo ne, sannan kuma taɓon yana da zurfin gaske. Da isowar mu dab da wannan kogin taɓo, Lislayya na kan gaba ina bayanta. Ko da ta waigo ta ga na ƙaro guduna ina son na riske ta, sai ta daka tsalle sama domin ta bani tazara mai yawa. Kawai sai ji ta yi ta faɗo cikin taɓo, ta ji ta maƙale da ƙasa gaba da baya. Nan da nan fa ta fara amfani da ƙarfin sihirinta na tsafi domin ta fito daga cikin taɓo, amma sai ta kasa kuma sai ta ji tana ƙara nutsewa ƙasa. A hankali, al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan. Ta juyo bayanta da sauri ta dube ni, kawai sai ganina ta yi a tsaye na yi turjiya na zuba mata idanu ina mata murmushin mugunta. Lislayya ta daka min tsawa ta ce, "Me ka tsaya kana jira? Ka ci gaba da gudunka ka bar ni a nan. Tawa ta fishe ni, idan ma na mutu a nan shi kenan ka lashe gasar." Ko da jin wannan batu sai na sake yin murmushi a karo na biyu na ce, "Ta yaya zan iya tafiya na bar masoyiyata a inda za ta hallaka? Ai dole ne na ceto rayuwarki." Lislayya ta ce, "Ai kuwa in ka ceci rayuwata ka yi babban kuskuren da sai ka yi nadamarsa." Da jin haka sai na gyaɗa kai na ce, "Har abada masoyi baya nadama a kan taimakon masoyinsa." Ko da na gama faɗin hakan sai na kwance jakar guzurina da ke rataye a kafaɗata, na fiddo wata doguwar igiya na cillawa Lislayya ta tafe, sannan na rinƙa janyo ta daga cikin taɓon. A wannan lokacin taɓon ya shanye dukkan wuyanta.
Don haka gaba ɗaya jikinta ya ɓaci da taɓon. Da ƙyar na samu na fito da ita. Tana gama fitowa sai ta nufi cikin wata ƙorama ta kama yin wanka. Ni dai ina tsaye a gefe ɗaya ina kallon ta. Kawai sai ta daka min tsawa ta ce, "Shin tarbiyyarka da ka samu kenan ta kallon mata?" Ko da jin haka sai na yi sauri na juya mata baya ina mai cewa, "Ki gafarce ni, na yi kuskure." Bayan Lisilayya ta gama wanke gaba ɗaya taɓon jikinta, sai ta fito daga cikin kogin ta zo kusa da ni ta dube ni ta ce, "Yanzu ta yaya za mu iya haye wannan kogin taɓo mu ci gaba da yin tafiyarmu? Duk inda kika ga na sa ƙafata ke ma ki saka naki." Ina gama faɗin haka sai na nufi can ƙarshen gefen kogin taɓon. Na ci gaba da tafiya a kan kogin hankali kwance tamkar ba a kan kogin taɓon nake ba. Ita kanta Lisilayya sai abin ya ɗaure mata kai, ta kamu da tsananin mamaki. Sai da na fara taka inda nake takawa sannan na gane cewa ashe busasshen taɓo ne a wajen, ba ɗanye ba ne. Duk da haka Lisilayya ba ta yadda ta ci gaba da yin gudu ba a kan busasshen taɓon. A hankali ta rinƙa tafiya har muka tsallake kogin taɓon gaba ɗaya. Muna fita sai ta sake falfalawa da gudun gaske, ni ma sai na rufa mata baya. Sai da muka yini muna gudu ba tare da mun tsaya ba ko mun haɗu da wata matsala ko ƙishirwa ta kama ɗaya daga cikinmu, sai dai ya ɗaga battar ruwansa yana cikin gudun yana ɗan sha kaɗan ya ci gaba da gudun abinsa. A wannan lokacin ne na yi tunani na gane cewa za mu gane kuskurenmu a nan gaba, tunda ba mu yi guzurin abinci ba sai guzurin ruwan sha. Shi kansa ruwan shan ba zai ishe mu ba a cikin tsawon kwanaki taran da za mu yi muna wannan gudu. To wai shin idan yunwa da barci suka kama mu cikin wannan gudun ya za mu yi? Amsar da na kasa baiwa kaina kenan. Haka muka ci gaba da gudu har gari ya soma duhu. Ko da Lisilayya ta ga gari ya soma duhu ba ta ganin gabanta sosai, sai ta ɗaga hannunta na hagu sama, nan take fitilar ice ta bayyana a hannunta. Ni ma sai na yi irin tsafin da ta yi na samu fitilar. Wohoho, ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare, kuma ba a sanin jimrau sai idan ba a san ƙarshen wuya ba. Haka dai muka ci gaba da gudu cikin dajin ba sassauci, tamkar jikinmu ba na jini da tsoka ba ne, domin babu alamar cewa za mu sa. Ba wai gajiyar ce babu a jikinmu ba, tsabar juriya ce kawai da sabo. Sai dare ya soma yi sannan yunwa da barci suka fara damunmu, amma saboda naci mun ƙi yarda mu sare ko mu tsaya hutawa ko yada zango. Lokacin da Lisilayya ta ji cikinta ya fara murɗewa saboda yunwa, sai ta fara tunanin mafita. Ni ma a wannan lokaci na fara shiga irin wannan hali da ta shiga. Don haka burina kawai shine na ga ta sare na faɗi ƙasa, ni ma sai kawai na zube ƙasa. Don haka dole mu yada zango a wajen. Ba zato ba tsammani sai kawai na ga Lisilayya ta daka tsalle sama izuwa kan wata bishiya ta cafko wani tsuntsu, tana dirowa ƙasa ta ci gaba da gudunta. Tana cikin gudun tana kafa wa tsuntsun haƙoranta a kan maƙoshinta. Ta cizge masa wuya kawai sai ta kama shan jininsa. Bayan ta gama tsotse jinin sai ta kama fige gashin tsuntsun, tana gama fige shi ta kama cinsa ɗanye. A haka ta gama cinye shi. Ko da ganin abin da Lisilayya ta yi sai na yi koyi da ita, amma fa sai da na ji kamar zan yi kumallo, domin ban taɓa cin ɗanyen nama ba a rayuwata sai a sannan. Haƙiƙa dole ƙanwar naƙi ce, domin inda ban ci wannan ɗanyen tsuntsun ba da tabbas yunwa za ta iya min lahani. Haƙiƙa a cikin waɗannan kwanaki 9 na ga abubuwan al'ajabi a tare da jaruma Lisilayya. Babban abin da ya fi burge ni da ita shine yadda take iya yin barcinta a lokacin da take cikin yin gudu ba tare da ta yi karo da bishiya ba ko dutse. Da zarar ta tunkari bishiya ko dutse sai ta zo dab da su, sai ka ga ta goce musu ta wuce lafiya lau. Ni kuwa sai da na rinƙa yin karo da bishiyoyi da duwatsu ina jin ciwo da faɗuwa. Tsabar naci da juriya ce ta sa ban sare ba, na ci gaba da gudu a hakan. A wannan lokacin ne na tabbatar da cewa Lisilayya ta samu horon da ni ba ni da shi. Haƙiƙa mun sha baƙar wahala a cikin waɗannan kwanaki 9.
Kamar za mu rasa rayuwarmu, amma har lokacin ya cika ban sare ba. A ranar kwana na tara ma a jere muka iso farkon wani daji wanda ke cikin nahiyar ƙasar Tehran. Da yammaci ne muka iso farkon dajin. Kawai sai na ga Lisilayya ta zube ƙasa bisa gwiwoyinta tana haki. Ni ma sai na zo na zube ƙasa dab da ita. Kawai sai ta dube ni ta ce, tabbas na yarda kai jarumi ne na gaske, domin kai ne mutum na farko da ya jure irin wannan wahala tare da ni tsawon kwana 9 ba tare da ya rasa rayuwarsa ba. Yanzu ka tsallake matakin farko na ƙasarmu, amma ina mai tabbatar maka da cewa babu yanda za ka iya tsallake mataki na biyu bare har ka kai kan mataki na uku. Yanzu ne za mu yada zango mu huta kuma mu kwana, sai gobe da safe za mu ci gaba da tafiyarmu. Ko da gama faɗin haka sai Lisilayya ta zare addarta guda biyu da ke kan cinyarta ta hagu, ta yunƙura za ta wuce ta gabana. A zatona ni za ta kawo wa hari, don haka ni ma sai na yunƙura na zare takobina. Amma sai na ga kawai ta wuce ta nufi inda wata bishiya take mai dogayen rassa, ta fara saranta. Da yake masu iya magana sun ce idan ka je gari ka ga kowa da bindinsa kai ma sai ka ɗaura wa kanka. Sai kawai ni ma na je na taya Lisilayya aikin da take yi. Nan da nan muka saro rassan bishiyoyin da yawa, muka tara su a waje guda. Daga nan kuma sai na ga ta je ta kama yanko waɗansu busassun jijiyoyi na bishiya masu ƙwari, gami da waɗansu irin manyan ganyaye na wata bishiya ta musamman masu faɗi. Ni dai sai na ci gaba da yin koyi da ita. Bayan mun gama tara waɗannan kayayyaki sai Lisilayya ta shiga gina ɗaki. Kawai sai na taya ta muka kammala gini har da ƙofa da rufi. Kai ka ce ƙwararrun magina ne suka yi aikin, abin gwanin ban sha'awa. Sai ga kyakkyawan ƙaramin gida a tsakiyar dokar daji. Tun da muka fara wannan aiki da yammaci ba mu kammala aikin ba sai da dare ya soma. A sannan ne wata iriyar matsananciyar gajiya ta riske mu, kuma kwatsam sai hadiri ya gangamo, aka fara tsawa da walƙiya. Nan take Lisilayya ta shige cikin wannan ɗaki da muka gina. Ta turo ƙofa za ta rufe, sai na kare da hannuna. Na ce, ya za ki shige kuma ki rufe min ƙofa? Ko da jin wannan tambaya sai Lisilayya ta yi min wani irin kallo mai nuna tsantsar ƙiyayya ta ce, wane ne kai a gare ni har da kake tunanin za mu kwanta tare a cikin ɗaki guda? Ni ba kowa ba ne a gare ki kuma ba zan taɓa kusantar ki ba, amma ina da ikon kwana a cikin wannan ɗaki tunda da ni aka gina shi. Lisilayya ta sake haɗe fuska ta ce, gani kai ina aikin gini wannan ɗaki ka taya ni, amma sai ka shigo sai ɗakin gaba ɗaya. Ta ga ta ga kuma ta je ni na baya taga-taga kuma ta banko ƙofar ɗakin ta kulle abinta. Faruwan ke da wuya aka fara yin wata irin iska mai ƙarfin gaske, sannan kuma aka kece da ruwan bakin ƙwarya. Nan take na jiƙe sharkaf. Kawai tana leƙen ɗakin nata tana yi min murmushin mugunta. Haka dai ruwa ya ci gaba da dukana, ina ji ina gani ga inda zan fake amma babu dama. Ba komai ne ya sa na ƙi matsawa a kan sai na shiga ɗakin ba face na san cewa ruguza ɗakin za mu yi a banza, alhalin mun sha wahalar gaske wajen gina shi. Baya ga haka ni har a cikin zuciyata ba na son abin da zai sa Lisilayya ta sha wuya ko zuciyarta ta sosu saboda soyayyata a gare ta ta gaskiya ce. So kenan. Lokacin da ruwan saman ya ci gaba da duka na ga iska mai ɗan karen sanyi na kaɗawa, sai nan da nan zazzaɓi ya rufe ni, jikina ya kama karkarwa. Nan fa na fara tunanin neman mafaka. Kawai sai na ruga izuwa gabas da yamma, kudu da arewacin dajin, ina neman inda zan ga wani kogon dutse na shige cikinsa, amma ko alamunsa ban gani ba. Nan take na gane cewa Lisilayya mugunta ta shirya min, dama ta san cewa babu mafaka a ko'ina cikin dajin. Kawai sai na ji raina ya ɓaci, zuciyata ta fara ayyana min cewa kawai na koma wajen Lisilayya na fasa ƙofar ɗakin na shiga da ƙarfin tsiya, in ya so ko me zai faru ya faru. Har na yunƙura zan je na aiwatar da hakan sai na tuno da nasihar mahaifina cewa na jure duk irin wahalar da zan sha a cikin wannan tafiya tawa tare da Lisilayya, don haka Sai na fasa kawai, na dawo kusa da ɗakin nata, na haye kan wata bishiya na kwanta, ina mai takura jikina a lokacin da ruwan saman ya ci gaba da zane ni. Ina ta karkarwar jiki sai da aka shafe kusan sa'a 4 ana tafka wannan ruwan saman sannan aka ɗauke ɗif. A sannan ne zazzaɓin jikin nawa ya ƙara zafi ainun, gashi kayan jikina a jiƙe suke sharkaf, kuma gashi duk itatuwan dajin sun jiƙe, babu damar na kunna wuta na ji ɗumi. A wannan lokacin alfijir ya keto, don haka har gari ya waye sosai ina cikin mugun yanayi na rashin lafiya. Sannan ga tsananin yunwar da ke damuna domin rabonmu da abinci tun jiya da rana sa'ad da muke gasar tseren gudu na tsawon kwana 9. Sa'ad da kowannenmu ya ci ɗanyen naman tsuntsu, kwatsam sai ga Lislayya ta fito daga cikin wannan ɗaki a shirye, cikin nutsuwa da cikar lafiya, hannunta akwai cinyar wani ƙaton tsuntsu gasasshe tana ci. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure min kai kenan, na cika da tsananin mamaki. Na tambayi kaina a cikin zuciyata na ce, yaushe ne Lislayya ta farauto tsuntsu har ta gasa shi ban sani ba? Ko da na yi tunani mai ɗan zurfi sai na gane cewa lallai yaudara ta ta yi, dama can ta tanadi wannan nama a cikin jakar guzurinta ban sani ba, kuma tana sane ta ci nama ɗanye. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba domin.